Zainabu Abu, babi na huɗu.
Kina nan da shegen son kallon Indian film, ina saurayin naki mai caji? Kawai na ce mata dan na san so take ta kushe min Habib. A ba za ki kula ni ba ke yanzu Huda, da gaske dai Habib zaki aura? Huda, anya kina cikin hankalinki ko taya zaki auri wanda ba shi da aikin yi? Anti, Habib yana da aikin koyarwa fa, yana kuma neman aiki, insha Allahu za a dace wata rana. Ba zan iya auren da ba farin ciki a ciki ba anti, ina son Habib, samun farin ciki da kwanciyar hankali na shine na aure Habib. Anti, ke ma kin san soyayya ba ƙarya ba ne ba. Habib yana da future mai kyau. Ni ma na yi karatun nan, za mu gina rayuwar mu cikin so da ƙauna, mu tallafi juna. Ni ma ina yin auren ba zama zan yi ba. Miji sai ya bani, zan nemi kuɗi, ni ma na zama mai kuɗin kaina. Na ci uwar soyayyan Huda, ba za ki gane mai nake hango miki ba, amma tun da kin dage Allah ya ba da sa'a. Ni dai ba zan iya ba da ko sisi na ba dan mara aikin yi ya mora ba. Ban tanka mata ba, na ci gaba da kallo na, ita ma bata ƙara min magana ba. Muryar mijin Anti Salma da muka je sa muka kallo ƙofar falon. Bakinsa a washe ya ƙaraso wajen da muke, tsokane ni kamar yadda ya saba. Ya shige ɗaki yana kiran Anti Salma. Anti Salma na shiga ɗakin na kwanta a three tare da runguma fulo a ƙirjina ina limshe ido. Hararo ranar da za mu kasance inuwa ɗaya da Habib kawai nake yi. Ko yanzu da Anti Salma ta shiga ɗaki da mijinta, ji na yi ina ma ni da Habib ne haka da ban ɗaki za mu shiga mu yi wanka tare. Hannu biyu na saka na rufe fuskata ina jin kunyar tunanin da na yi. Ban san lokacin da suka fito daga ɗakin ba sai muryar Anti na tana, "Ke tashi maza mu je ɗaki." Ta ce tana riƙe hannuna, bayan ta na bi zuwa ɗakin ta ina, "Lafiya anti, mai ya faru?" Ba ta ce min komai ba, ta hau fesa min turare, tana gama ta ɗauko hoda ta hau shafa min. Hannunta na riƙe ina, "Wai anti, lafiya kuwa?" "Lafiya lau. Ƙasa ƙasa zaki sauka ki gaisa da Alhaji Idris, wallahi kyautar ban girma zai mana, zai iya ba mu 100,000 fa. Kin ga kin samu ma ki rage wani abin tun da an kusa bikinki." Ban kawo komai ba, na hau murna don ina buƙatar abubuwa da yawa da nake so. Na hau murna don ina buƙatar abubuwa da yawa da nake so na siya. Ina son na gyara kaina sosai. Don ina biye wasu anti baby ba za su taɓa min abin ƙwarai ba tunda ba sa so, dama su ne masu yin gyaran. Ni ma ina da ilimin komai ta silar su Intisar da Sami na san masu gyaran, idan ba za su min ba ni zan yi wa kaina. Idan zan samu nema tun yanzu na fara gyaran tun da saura wata 2 bikin. Jambaki ta ɗauko don ta goga min a leɓe na, na yi saurin riƙe hannunta ina, "Anti, daga zuwa mu gaisa sai ki hau min kwalliya kamar wajen wani saurayi na zan je. Anti, tsoho ne fa, sa'an Abba da ƙyar ma idan bai girma Abba ba." "To na ji, je ki ƙasa ku gaisa ki dawo." Ƙara gyara naɗin kaina na yi na fito waje. A falon na tadda mijin Anti Salma, yana ganin na fito miƙe yana, "Ki gaishe shi sosai Salma, mai gidana ne, kin ji?" To kawai na ce na yi wajen ina tunanin ko mai dalilin da yasa za su ce na je na gaishe shi. Na ga ɗazun nan da zan shigo na gaishe shi. Anti Salma ko tana ganin Huda ta fita ta zauna a gefen mijinta tana, "Wai dan Allah da gaske kake ya ce yana son ya auri Huda?" "Zan miki wasa ne? Wallahi haka ya ce min, da aure yake son ta, duk da na ce masa an kusa aurenta. Ce min ya karna da zai gwada sa'arsa. Salma, idan abin nan ya tabbata ai ba ku ba ko ni nan na gama warkewa, kwangila kawai zai ta bani kuɗaɗe na shigo min. Ni dai ki taimaka ki je ki samu Abba musanyin da za a shawo kan yarinyar nan. Ta haƙura da yaron nan ta aure Alhaji, ko mu je tare da ke na kai ki gidan anjima." "A ai muka yi haka kuma za ta yi saurin ganewa, ka bari gobe mu je shago mu same shi yanda Huda ma ba za ta san mai ke faruwa ba. Idan har sai an shawo kanta za ta haƙura da shirin yaron nan, wallahi ba za a taɓa shawo kanta ba. Fin ƙarfi za a mata, na sa abu ya mata dole, ana harkar arziki waye yake ta tsiya. Ni kam in dai auren Alhaji da Huda ya tabbata, duk alƙawarin da na miki sai na cika miki su. Dan na san ni ma zan fanshi a wajen Alhaji. Kai wallahi sai murna nake kamar ni ya ce yana so. Bari na kira Aisha na bata labarin. Har da anti baby mami kam ita yar ba ruwa na ce, ba zan kira ta ba. Daga haka Salma ta ɗau wayar ta kira Aisha ta hau bata labarin. Yau Aisha ta saka cikin murna tana, "Dole ma Huda ta hakura da Habib, ko gawanta ne sai an kai gidan Alhaji Idris. Waye bai san shi ba a garin? Gashi dan kasuwa, gashi dan siyasa, gashi dan kwangila, mungun mai kuɗi ne na bugawa a jarida. Ai abin alfaharin su ne a ce wani nasu ya aure sa." Huda, yanda zan gaida mahaifina haka na durƙusa na ƙara gaida Alhaji Idris din da tun da na sauko ya zuba min ido ko kiftawa baya yi. Ba kowa a falon sai shi kaɗai, ya cire gilas ɗin fuskarsa. Tun da na haɗu da Habib ba na gane mutane na da kyau ko ba su da shi. Ni dai Habib kawai na sani. Shi kuwa ganin ina ƙoƙarin miƙe hannu tashi yasa ya ce, "Haba 'yan mata, ko ma ki zauna hira za mu yi." Sai na ji wani bambaran kwai ina hararo Abba ke irin wannan abu kamar saurayi.
Sai na ji takaici ma ya ishe ni, da alama dai wannan mutumin budurwar zuciya gare shi mai haka. Tsaki na yi a raina, sai a lokacin na gane wayo mijin Anti Salma da Anti Salma suka min dan na zo wajen wannan tsohon ba kunya ba tsoron Allah, tsoho irin wannan ya baje cikinsa a riga na sami yarinya iri na ya ce yana so. Miƙewa na sake yi ina sauri nake, "Baba, ina da abin da zan yi a gida, dama su anti ne suka ce na zo na gaishe ka." "Kin kyauta ko, je ki mun sallama ki zo mu rage miki hanya." "A ka bar shi, ba mu da nisa, ba sai na an rage min hanya ba." Daga haka na yi sama da sauri ina mungun jin haushin tsohon nan da ke abin samari, tur da abin kunya. Daga yadda na haɗa rai ya sa Anti Salma da mijinta suka bi ni da kallo. Ni kuwa na ɗauki jakata ina tafiya zan yi. Anti Salma, na gama garba ta kawo kai. Ya na kin haɗa rai, ba dai rashin mutunci kika yi wa alhajin ba? Anti, gaskiya ba na son abin da kike min, ashe da wata manufar kika ce na je na gaishe shi. Ta ya ma zan kula sa'an Abba? Wai ko kin manta saura wata 2 biki na anti, ko ba a saka min rana ba aikin san wannan ya mun tsufa na aure shi. Ko ku da kuke yi na ba ku kula tsoho irinsa ba sai ni. Allah ya kyauta wasu masu budurwar zuciyar wallahi. Daga haka na yi waje da sauri. Mijin Anti Salma biyo ne yana kwala min kira, ban wai ga na kalle shi ba, balle na kalli tsohon da nake ji kamar na je na rufe shi da duka. Da gaske mungun haushinsa na ji da ya gwada nuna yana so na, tsofai tsofai da shi wannan, ba dan kuɗi sun ɓoye shekarunsa ba ƙila yana dogara sanda. Ina jin yana cewa mijin Anti Salma ya ƙyale ni na tafi abi ni a hankali. Ni ko ta kai ce sa na ƙara jin dogon tsaki. Ina fitowa daga gidan sai ga kiran Habib. Sai a lokacin na ji zuciyata ta fara ɗanyen sanyi. Na ɗaga wayar muna fara magana, na manta da duk wani ɓacin ran da na kwaso a gidan Anti Salma. Alhaji Idris, Alhaji, ka yi haƙuri don Allah, ka san yarinya ce, za mu shawo kanta insha Allah. Alhaji Ismail ya ce bayan Huda ta bar gidan. Murmushi kai Alhaji Idris yake yana, Ismail, da gaske na kamu da san yarinyar nan sosai, zan iya cewa akan ta na fara jin irin abin da nake ji. Kar ka manta ban san ya so yake ba tun da auren haɗi aka min da 'yar uwata, akan wannan ƙaramar yarinyar yanzu na fara jin so. Gaskiya zan iya komai don na same ta, ba zan tsaya sanya ba. Ina so ka raka ni wajen mahaifinta na ganshi, in dai ta yarinyar nan ne ba lallai ta saurare ni ba. Amma in na aure ta, na san a hankali za ta so ni. Kafin nan kamin magana da mai ɗakin kamajiya za mu bullo wa lamarin. Alhaji Ismail miƙe waye da sauri ya hau sama, cikin mintuna kaɗan sai gashi sun sauko tare da Salma. Da zuwanta ta zube a ƙasa ta hau gaishe shi. Amsawa ya tare da gaya mata irin san da yake yi wa Huda da kuma aurenta da yake so yayi. Take Salma ta karkace cikin murna ta hau gaya masa duk hanyoyin da zai bi wajen auren Huda cikin sauƙi. Kamar an ce masa har ya gama samun Huda, ya saka hannu a babbar rigarsa ya ɗauko daloli a aljihunsa ya miƙa wa Salma, ya ƙara ɗebo wani ya miƙa wa Alhaji Idris. A inda ya samu sunan mai dala kenan, dan ya fi harka da daloli, kyauta ma in zai yi da dala yake yi, sai dai idan dalan sun ƙare yake amfani da naira. Godiya suka yi hauyi masa, shi ko ya ce, in dai na samu Huda, abinda zan muku ba zai misaltu ba, idan ko na ci zaɓe kai ne special advisor na. Mijin Anti Salma kamar ya taka rawa haka ya rinka ji inda suka dage da sai inda ƙarfin su ya ƙare, tamkar ya gama samun Huda ne. Lambar Huda ya karɓa a wajen Anti Salma ya masa sallama, suka raka shi har wajen motarsa. Direban sai ya ja shi suka tafi. Alhaji Idris Mai Dala, shekararsa 65, hamshakin mai kuɗi ne, shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa. Haifaffen garin Damaturu ne, amma shi da iyalinsa suna zaune a ƙasar Paris. Matarsa Hajiya Hauwa cousin ɗinsa ce da aka musu auren haɗi. Yaransa uku, Hassan da Usaini sai Zulaiha, dukansu sun yi aure suna da yaransu suma. Ziyara ke kawo su ƙasar Najeriya. Duk harkokin Alhaji Idris Maidala yana yin sa a nan gida Najeriya, a Najeriya ma a garin da aka haife shi. Alhaji Idris mutumin kirki ne da kuɗinsa bai rufe mashi ido ba, yana da bala'in kyauta da taimako. Halayyansa na gari yasa yana fitowa takarar sanato ya ce, da ya gama tino ɗinsa ne ya fito takarar gwamna. Yan uwansa da yawa sun so ya ƙara aure saboda idan ya zo Najeriya ya zamana yana da iyali da wajen da zai sauka. Bai taɓa tunanin yin auren ba, sai dai idan ya gama duk abin da zai yi a Najeriya sai ya koma ga iyalinsa ƙasar Paris. Tun da ya auri Hajiya Hauwa bai taɓa jin sha'awar ƙara aure ba, sai da a yanzu da ya ga Huda. Bai taɓa sanin ya so yake ba sai da yi tozali da Huda da yake tunanin zai iya jika da ita. Sam bai so kaddararsa ta zo masa a haka da tsufansa ya kamu da san yarinya karama ba, amma ya zai, zuciyarsa ba ta yi shawara da shi ba ya kamu da son Huda. Shi ma ya so ya daure kar ya zubar da mutuncin kansa wajen auren yarinya, amma ba yanda zai yi don zuciyarsa ta ki bashi haɗin kai. Wannan kenan. Huda Hirar da na yi da Habib ya mantar da ni wani haɗuwa da na yi da Alhaji Idris. Washe garin da je gidan Anta Salma, na ga wani special number na ta kira na, ban san wanda ke kira na ba, haka ne yasa na daga wayar. Sai da muka gama gaisa ya ce min Alhaji Idris ne. Daurewa na yi ban kashe wayar ba, muka gama gaisawa ba kunya ba tsoron Allah ya buɗe baki ya ce yana so na. Kamar na so mai dan bakin ciki, tumbinsa kawai nake hararowa a idona.
Cikin tsiwa da rashin kunya na ce masa yayi haƙuri, ina da mijin aure na saura wata 1 da sati 3, don haka yayi haƙuri. Ban tsaya jin mai zai ƙara cewa ba, na kashe wayata ne blocking ɗinsa. Alhaji Idris sanda yake yi wa Huda ya sa ya kasa haƙuri, sai da ya ƙara neman Alhaji Ismail akan zuwa wajen mahaifin Huda. Karfe 11 suka nufi shagonsa har da Salma. Mahaifin Huda ya yi mamakin ganin Alhaji Idris mai dala har ƙofar shagonsa. Jiki na rawa ya masa sannu da zuwa. Bai taɓa tunanin ganin Alhaji Idris mai dala a zahiri haka ba, don a fasta yake ganinsa. Sai gashi yau shine har shagonsa. Alhaji Idris bai ma bari Salma da Alhaji Ismail sun faɗa masa abin da ke tafa da su ba, da kansa ya yi masa bayanin yana son auren Huda. Malam Shamsu jiki na rawa ya ce masa ya sa a ransa ya gama samun Huda, ya ba shi dama ya rinka zuwa gidan wajen Huda, da kansa zai kori Habib don dama Habib ba shi da aikin yi. Bandar ɗin dala Alhaji Idris ya ijiye masa a gabansa ya masa godiya, ya fito daga shagon yana jin kamar har ya auri Huda. Malam Shamsu ko bai ji kunyar surukinsa da Salma ba, ya ɗauki dalar ya cusa a aljihun wandonsa yana kwarara masa godiya. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa riƙe dala ba, sai gashi yau shine da bandar ɗin dala. Cikin sati guda dangi duk suka san da Alhaji Idris dan Salma ita ta rinka raka shi gidajen dangi yana masa barin kuɗi. Shaguna biyu da ke ɗaure da shagon Malam Shamsu ya siyi guda biyu sai aka haɗe da shagon Malam Shamsu. Malam Shamsu take fara ganin alamar mafarkinsa na zama Alhaji na dab da cika. Huda, na yi mamakin yadda na ga Abba na barin kuɗi kwana biyu. Komai na gidanmu ya canza, ɗanyen abinci kuwa cikin kurkuku haka aka kawo mana sam. Ban san mai ke faruwa ba. Duk tunani na kila saboda aure na ya matso shi yasa ake ta tanadi. Sosai na fara jin daɗi a zuciyata da kuɗaɗen da nake tarawa aka fara min gyara. Ina ɗirka kaina magunguna kamar mu haɗiye juna ni da Habib haka muke ji kullum. Yanzu Habib idan muna waya har kalmomi masu nauyi yake mu. Ana saura sati 4 cif bikin mu, da daddare Abba ya dawo fuskarsa a haɗe. Yana shiga falo ya hau kwala min kira. Da sauri na ijiye kwanon hannuna na shiga falo na durƙusa a gabansa ina gane Abba. Ki buɗe kunnen ki ki saurare ni da kyau. Kin ga dai tunda kika dage zaki auri yaron nan ban taɓa ce miki ba zan baki shi ba. Ban taɓa bincike akan ta ba, to na sa an yi min bincike, yaron ba shi da hali mai kyau sam, ana zargin ma yaron yana da mata a can garin Kano. Ƙarya kawai ya zo yana shirga miki. Don haka da hankali na dai ba zan iya bari ki auri wannan yaron ba, don haka ki turo min shi na gaya masa ya je ya nemi wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na rinƙa nanatawa a fili, hankali na a bala'in tashi. Kamar ruwan zafi Abba ya watsa min da kalmominsa haka na ji. Abba wallahi wanda ka sa ya binciken ƙarya yake yi wa Habib, Habib ba shi da mata. Idan ba shi da mata muna nan halin da aka ce min yana da shi fa. Ba a banza na ji bai kwanta min ba, ƴan uwanki ma ba sa son shi, ke kaɗai kike son shi, don haka ba zan iya aura miki shi ba. Malam Shamsu ya ce yana ɗauke kansa daga kallon Huda da ta fara ƙoƙarin zunduma ihu tana ɗora hannu a ka. Salma ce duk ta kitsa masa hanyar da za su biyo wa Huda. Don ba haka ba su da hujjar cewa ta fasa auren Habib. Abba wallahi tallahi Habib ba ruwansa, ba shi da wani mummunan hali. Abba dan Allah kar ka raba ni da Habib. Wani mungun tsawa ya daka mata yana sai na raba kuɗin. Wallahi duk yara na ba mu da kunya irin ki. Ke yanzu a gaban ido na kike cewa kar na raba ki da namiji akan wani matsiyaci kike kuka kina neman tara min jama'a. To bari ki ji na gaya miki. Wallahi wallahi ba za ki aure shi ba. Idan kika ga kin aure shi to wallahi sai idan mutuwa na yi. Tashi ki bani guri. Da sauri na miƙe na fita daga falon na faɗa ɗakin mami da ke sallah na hauru sa kuka. Sai ya Abba daga bincike da ba gaskiya ba zai raba ni da Habib, tuntuni bai saka a yi bincike a kansa ba sai da auren mu ya rage saura sati 4. Sai da muka fara gina rayuwar mu muna burin mallakar juna, Abba ya bijiro min da zancen ba zai bani Habib ba. Mami tana idar da sallah ta karaso wajena tana tambaya ta me ke faruwa nake kuka. Cikin kuka na bata labarin yadda muka yi da Abba, na ƙara da mami ki taimaka min kar ki bari Abba ya raba ni da Habib. Wallahi ba zan iya rayuwa da kowane ɗa namiji ba idan ba shi ba. Mami ki taya ni roƙon Allah dan roƙon Abba dan Allah dan Annabi, wallahi wanda ya saka ya bincike akan Habib ƙarya yake masa. Mami a kaina Habib ya haƙura da komawa Kano. Ya dawo nan da zama ya bar shagonsa a hannun ɗan ƙanin mahaifinsa. Ta ya lokaci guda Abba zai ce ba zan aure shi ba bayan saura sati 4 bikin mu? Mami dan Allah ki masa magana. Mami wayan cewa ta yi kamar bata san mai ke faruwa ba don ta san komai, ita kanta Alhaji Idris ya mata aikin kuɗi.
Ba sa so su nuna Huda komai ne, don ko Alhaji idan ya zo ba za su nuna sun san da zuwansa ba. Zama ta yi a gefen Huda tana, "Ki kwantar da hankalinki, zan yi wa abban ku magana. Ba zai raba ki da Habib ba, ki daina kuka." Na ji mami ne kawai, ba don na yarda za ta iya shawo kan Abba ba, don Abba kaifi ɗaya ne. Ba zan iya misalta tashin hankalin da na tsinci kaina a ciki ba ko kaɗan. Ban hango irin wannan ranar ba. Wai a raba ni da Habib da ko sau ɗaya ban taɓa tunanin akwai abin da zai raba mu ba idan ba mutuwa ba. Amma kowa Abba ya sa yi bincike akan Habib, ya yi wa Habib wannan sharrin, ba zan taɓa yafe masa ba. A daren ko kaɗan bacci bai ɗauke ni ba saboda tashin hankali. Tunani kawai nake ta yadda zan shawo kan Abba ba tare da ya raba ni da Habib ba. Ko da Habib ya kira ni, ƙarya na masa da ba ni da lafiya don ba na so ya san halin da ake ciki, shi ma hankalinsa ya tashi. Yanda ya ruɗe da ya ji na ce masa ba ni da lafiya ya ƙara sa ni cikin tashin hankalin raba mu da Abba ke sanyi. Ban samu bacci ba sai gabanin asuba. Ban tashi daga bacci ba sai wajen 7 na safe. Na sallar asuba, na fito na fara aikace aikacen gida. Ina Allah Allah mami ta fito ta min albishir da ta shawo kan Abba. Abba ko amsa gaisuwar da na masa bai yi ba, ya fice daga gidan bayan ya karya. Da sauri na faɗa ɗakin mami na hau tambayar ta yadda suka yi da Abba. Hakuri ta bani akan na kwantar da hankali na, za ta shawo kansa. Mayar da muka yi da Habib ne ya ɗan rage min damuwar da nake ciki, duk da idan na tuna maganar Abba sai na ji hankali na ya tashi. Da yamma almajiri ya kwaɗa sallama akan ana sallama da ni. Da sauri na kori almajirin, na ce a ce ba zan zo ba. Yana juyawa na bi bayan salon na ga waye yake sallama da ni. Ina fita na ga Alhaji Idris a jingine a jikin motarsa yana daddanna wayarsa. Motarsa da shaddar jikinsa sai kyalle suke. Wani irin bakin ciki da takaici ne ya rufe ni. Ta ya tsoho irin wannan zai ce yana son budurwa? Ni kunya ma yake bani. Tsaki ne na koma ciki. Jira nake ya ƙara aiko almajirin na fita na masa rashin mutunci, tunda bai ji kunyar cewa yana son yar cikinsa ba, ni ma ba zan ji kunyar masa rashin mutunci ba. Addu'a ta bai wuce Allah ya sa Abba ya sauko ya janye maganar sa don san ban hango yadda zan iya haƙura da Habib ba. Da magariba Abba ya dawo. Tun da ji sallamar san ji gaba na yanke ya faɗi. Da ƙyar ya amsa sanu da zuwan da na masa, har zai shiga ɗaki ya ce min, "Ina kan baka na? Ki turo min wannan yaron ya zo ya kwashi kayansa. Wallahi ba zan baki auren sa ba. Akwai wanda ya je ya same ni a shago ya ce min yana son ki da aure. Na yaba da hankalin shi, zaki aura. Na yi bincike akan sa, yana da ɗabi'u masu kyau, ba kuma wani ɓoye ba ne. Alhaji Idris mai dala ne. Iyaye su suke da ikon zaɓa wa 'yarsu budurwar mijin aure. Idan bazawara ce kuma sai ta zaɓa wa kanta. Ni dai na zaɓa miki Alhaji Idris, don haka ki shirya, yana nan zai zo anjima." Tunda Abba ya ambata sunan Alhaji Idris na ji tunani na ya tsaya cak. Na tafi tunanin waye ma Alhaji Idris din, dan tunani na shafe waye baki ɗaya. Tuna tsohon da ya zo gidanmu ɗazu ya sa na ƙwalla wani mugun ihu ina, "Abba, wallahi ba na son shi, ba zan iya auren tsoho ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, ta yaya zan auri wanda ya girme ka? Abba, ka rufa min asiri, wallahi ba na son shi, ba zan iya auren sa ba, Habib nake so." Abba bai ƙara bin ta kaina ba, ya shige ɗaki. Ni kuwa na ci gaba da rusa kuka, ina jin kamar na so mai saboda tashin hankali. Alhaji Idris ba ta yama Abba zai yi tunanin zan iya auren tsoho da ya girme masa? Ni kam da na auri Alhaji Idris gwara na mutu. Kiran da Habib ya mun yasa na daga cikin tashin hankali na fara bashi labarin masifar da ta kunno mana kai. Salati kawai yake, ni ko na ce masa ya dawo ya samu Abba ya roke shi kar ya raba mu. Habib ko ce min yake a daren zai ɗauko hanya. Da ƙyar na ce masa ya bari sai da safe ya taho. Gwara ya dawo mu haɗu mu yi ta roƙon Abba ko za mu samu mu shawo kansa. Tuna yadda Abba ke da son abin duniya ya sa jikina ya sanyi, sai a yanzu tunanina ya fara bani. Kila Alhaji Idris ne ya sakarwa Abba kuɗin da na ga yana fataka da shi kwana biyu. Sai a yanzu na fara gane komai Abba ya biyo min ta hanyar nan ne. Kawai don ya raba ni da Habib, ba wani bincike da ya yi a kansa, na riga da na san halin Abba. Idan har Alhaji Idris zai je ya ce yana so na a matsayinsa na mai kuɗi ɗan siyasa, to ko ana gobe ɗaurin aure na da Habib zai iya fasa ɗaura min auren da don kawai ya samu abin duniya. Wani irin mungun tsanar Alhaji Idris na ji yana mamaye min zuciya. Zurfin da na yi a tunani ya sa ban san lokacin da Abba ya shigo ɗakin ba, sai muryarsa na ji yana, "Ki saka hijabin ki, ki fita waje, ga baƙonkin nan ya zo." Yanda na ga ya haɗa rai ya sa na miƙe na saka hijabi na ne waje. Ba ni da burin da ya wuce in isa wajen Alhaji Idris na zage shi tas, na masa rashin mutuncin da sai ya rabu da ni. Wani irin nauyi zuciyata ta min da bakin ciki a lokacin da na hango Alhaji Idris a gaban motarsa, direbansa kuma yana ɗayan ɓarin. Tun daga ƙofar gidanmu nake jiyo kamshin turarensa, har da hannaye na kawai ne ina kallonsa. Wani mungun tsanarsa na ƙara rufe ni. Mungun muninsa nake gani a ido na ma, sai na kamar fuskarsa a tattare take. Shi kuwa ganin na coge a ƙofar gidan ya sa ya nufo wajena bakinsa a washe.